بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 19 ga watan 10, watan sallah Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 5 miladiya shekara ta 2022. A satin da ya gabata, da ikon Allah, mun dawo karatu bayan dogon hutun da muka yi na azumi da kuma sallah ta azumi. A satin da ya gabata ba mu samu muka fara karatu ba, mun tattauna matsala ta waton nuna soyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda muka tuƙe ga magana abin da ya faru a Sokoto na wata da ta zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasu matasa suka tashi suka ɗauki hukunci a kanta. Yau za mu yi karatu, amma na so a ce da zan sami minti 10 ko 20 ƙarshen karatunmu domin mu tattauna wasu matsaloli har wa yau game da abin da ya shafi wannan, amma ba abin da muka tattauna satin da ya gabata ba, a karɓa wasu tambayoyi da wasu confusion da suke yawo a cikin mutane daban-daban wanda ya kamata a tattauna domin mu san alƙibla a gwargwadon fahimtar da Allah ya ba mu insha Allah. Amma kafin sannan, a karatunmu da muka tafi hutu mun gama ba fasali a shafi na 195. Yau za mu tashi sabon fasali wanda yake magana game da haraji. Bismillahir rahmanir rahim. Mala yake cewa faslun wa amma al-kharaju fa huwa ma wudi'a ala riqabil ardi min huquqin tu'adda anha, wa fihi min nass al-kitabi bayyinatun khalafat nass al-jizya, فلذلك كان موقوفا على اجتهاد الأئمة. قال الله تعالى: أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير. وفي قوله أم تسألهم خرجا وجهان، أحدهما أجر والثاني نفعا. وفي قوله فخراج ربك خير وجهان، أحدهما فرزق ربك في الدنيا خير منه، وهذا قول الكلبي، والثاني فأجر ربك في الآخرة خير منه، وهذا قول الكلبي أيضا. نعم. Nan mala ya ce yau magana da za mu yi shine game da haraji. Nan ya ce haraji ya bambanta da jizya, saboda ita jizya ana magana ga ainihin mutane per head.
Ainihin mutane suke biyan jizya. Shi kuma haraji ana ba da shi ga ƙasa, land, da mutane suka zo suka zauna ta dalilai da dama wadda ba ƙasarsu ba ce, wanda ainihinsu a kafirai ne. Kafirai na yana iya yiwuwa tsantsar kafirai ne, ko kuma kafiran amana ne, ko kuma a can da kafirai ne amma yanzu kuma suka dawo suka shiga musulunci. To wannan shi ake fitar da haraji, ba jizya ba, ake karɓar haraji gare su, wanda kuma wannan haraji yana ɗaya daga cikin a source of income na daula ta musulunci. Kamar da muka san zakka da waƙafi suna ɗaya daga cikin wa'annan, to shi ma haraji yana ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan. Mala ya ce shi haraji shine abin da aka saka a kan ƙasa na haƙoƙi wanda ake badawa nata, wanda nassi biyu da suka zo, da wanda ya zo game da magana ta haraji da wanda ya zo game da magana ta jizya, suna da bambanci. Don haka a nan za mu iya fahimtar hukunce-hukuncen jizya daban, haka ma hukunce-hukuncen haraji daban. Don haka za ka ga magana ta haraji a mafi yawa ta tsayu akan ijtihadi fiye da jizya. Nassosi da suka zo game da magana akan haraji a jizya sun fi nuna takaita akan nassi fiye da na haraji. Dama inda abin shike, a ita matsala ta addini, idan abu ya faru za a duba Alƙur'ani, in akwai hukuncin shi kenan, in an samu sunna ta zo da shi duka ƙarin bayani ne. In aka duba Alƙur'ani aka ga ba a gani ba, sai a duba sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta zo da wannan, sai a zartar da hukunci. Wani lokaci Alƙur'ani bai zo da wannan hukuncin ƙarara ba, amma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ta zo ta bayyanar da abin da Alƙur'ani yake nufi, ko ma ta yi establishing ɗin wani sabon hukunci wanda babu shi a Alƙur'ani. Mun fahimci wannan? Yanzu misali, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa a aqimis salata, ku tsaye da sallah, da kuma magana ta arwalla, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, da wasu ayoyi da suka zo game da abin nan, warka'u ma'ar raki'in, duka suka nuna magana na umarni da yin sallah. Amma bayanin ya za a yi sallah, salloli ɗin nan guda biyar su zo ƙarara, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, kowace da raƙo'inta, da yadda ake yin ruku'in da ake yin sujada, babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shi. Ina muka same shi? A sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka Alƙur'ani ya zo da bayanin a yi sallah, amma ya za a yin ta, ƙarin bayani yana cikin sunna. Kun ji wannan hukuncin ko? To akwai shi kuma inda za a samu wani lokaci Alƙur'ani ma bai ma zo da wannan hukuncin ba gaba ɗai, sunna za ta zo ta tabbatar da shi. Yanzu issue na zina, idan mutum ya yi zina a jefe shi, babu shi a cikin Alƙur'ani. Yes, akwai shi a da kafin a shafe wannan aya, amma yanzu ƙur'ani wanda ake karanta, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar mana, babu shi. Abin da yake a cikin Alƙur'ani, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci da mazinaciya, duk wanda yayi koyi masu bulala 100. Amma babu cewa wanda ya taɓa yin aure ga hukuncin shi. Wanda ya taɓa yin aure babu shi cikin Alƙur'ani. To sai sunna ta zo da hukuncin, to wanda ya taɓa yin aure abin da za a yi mashi shi jefe shi ake, ba bulala za a yi mashi ba. Mun gane ko? To wannan kenan. Har wa yau akwai abin da za ka duba Alƙur'ani baka ga hukuncin shi ƙarara ba, Sunna baka ga hukuncin shi ƙarara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika su Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, ya ce musu, idan hukunci ya zo muku, me ya za ku? Suka ce za mu duba Alƙur'ani. Ya ce in ba ku gan shi ba? Suka ce sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba ku gani ba? Ya ce za mu yi ijtihadi. To nan ne shine wannan magana ta ijtihadi. Ijtihadi shine ƙoƙari na wanda ya cincinci ya yi ijtihadi, ya fitar da Ƙur'ani, ya yi deducting based on haske na Ƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi ijtihadi ya hidda hukunci wanda a ƙarara babu shi a cikin Alƙur'ani. Kun gane ko jama'a ko? To wannan ya ce mahi yawa hukuncin a haraji ijtihadi ne, ba nassi ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Nassi ne, ijtihadi ne, ba nassi ba. Don haka a ko da yaushe ana ƙaddamar da nassi. In ka ji an yi maganar nassi, ana nufin Ƙur'ani ko sunnan ma'aiki. In babu su ƙarara, sai a komo a yi ijtihadi. Akwai wata ƙa'ida ta shari'a wadda ke cewa la ijtihada ma'an nassi, ba a ijtihadi in matuƙar ga nassi. In ga nassi, babu wani ijtihadi za ka yi. Ƙur'ani ya ishe ka, sunna ta ishe ka. To nan mala ya ce mahi yawa abin da ya shafi haraji ijtihadi ne, saboda shari'a cikin hikima ta Ubangiji ba komi aka yi coding ba, saboda shari'a ta iya dacewa da kowane zamani da kowane lokaci. Da yanzu an yi coding ɗin abin da ya shafi siyasa, siyasa da tafiyar da al'umma yana canzawa da canzawan lokaci da canzawan mutane. To sai shari'a cikin hikima ta Allah sai aka bar wasu abubuwa domin shugabanni da malamai da ulul amri na wannan lokaci idan suka zo sai su yi ijtihadi based on Qur'ani da sunna, amma kuma abin da hasken abin da yake a ƙasa. Kun gane ko jama'a ko? Don haka shari'a, abin da Qur'ani da hadisi haske suke ba mu ga abin da ya shafi siyasa. Siyasa ba a yi coding ɗinta ba. Don shi ne ka gani da yawa abubuwan da aka yi lokacin Sayidina Abubakar ba a yi su lokacin Sayidina Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da yawa abubuwan da aka yi, policies da wasu development da aka samu na abin nan da ijtihadat, ba a sami lokacin Sayidina Umar, ba a same su lokacin ma'aiki ba da lokacin Sayidina Abubakar radiyallahu anhu. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma amartukum an, abin da na umarce ku, fa'atu minhu mastata'tum, ku zo da shi gwargwadon iko. Wa ma nahakum an nahaitukum anhu fantahu, abin da na hane ku da shi ku hannu. A wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mutashabihat. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya bayyanar da halal, ya bayyanar da haramun, wa sakata an ashiya, sai Allah ya shiru, wasu abubuwa bai yi magana a kansu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gairin nisyan, babu batun mantuwa. Allah ba mantuwa ne ba. Saboda me Allah ya haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahmatan lakum, don rahama ne gare ku, domin in kun zo ku samu daman me yadda za ku tafiyar da al'amura. Siyasa sai ku aro daga Turawa, kun gane, ku aro daga Farisa, ku aro da mi yadda ake tafiyar da mulki. Amma principle na shari'a waɗanda za su guiding ɗin wannan hikimomi, dole shari'a musulunci za ta guiding ɗinsu. Kun gane ko jama'a ko? To amma yadda za a tafiyar da process, procedure, ba lalle ba ne sai Qur'ani ya gaya maka. Yanzu procedure ta kotu, ko a kotun musulunci, kun gane jama'a, a kotun musulunci ta yanzu procedure da za ka bi babu ta lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu ta lokacin Sayyidina Abubakar. Sai mu ce bid'a ce, ko sai mu ce ba ta yi ba, ba shari'a ba ce? A'a, akwai abin da ake ce ma alwasa'il, akwai abin da ake ce ma su kuma A ainihin a thawabit, wasa'il wasila ce wadda za ta kai ka, means ne wanda zai kai ka zuwa ga adalci. Amma wannan wasila, matuƙar shari'a bata haramta ta ba, babu komi gare ta. Mun gane ko jama'a ko? To don haka nan mala ya ce game da haraji, ijtihadi ne na shugaba ya ga suwa ya kamata ya azama haraji cikin ahlul zimma, sannan ya kamata shi aza harajin. Shin in aka aza haraji a wannan akwai maslaha ga daula ta musulunci, an ƙwari musulunci ko ba a ƙwari musulunci ba? Dukkanin shugaba zai duba. Akwai lokacin da sanya haraji a ba da a ce a kaza ƙwaruwa ce, akwai lokacin da ba ƙwaruwa ba ne, daga lokaci dai zuwa lokaci. Don shi ne nan mala ya ce ijtihadi ne. Na yi muku magana nan saboda mu san cewa addini, tafiyar da addini is dynamic. Akwai thawabit na addini wanda ba su taɓa canzawa har duniya ta tashi. Akwai su kuma abubuwan da ake ce ma almutagayyirat. Akwai athawabit wanda ba su canzawa, akwai almutagayyirat wanda yanayi da lokaci, kai ko a lokaci ɗaya ko a zamani ɗaya akwai abubuwan da nan za a iya taɗabiƙin wasu abubuwa, amma wata ƙasa ba za a iya taɗabiƙin su ba, za a yi applying ɗinsu ba. Mun fahimci wannan ko jama'a ko? Insha Allah in muka zo maganar mu an jima za mu yi bayanin wannan. To don haka malam ya ce a nan, don haka mawqufun ala shahadil a'imma, wannan ba da haraji an tsaye da shi game da ijtihadi na shugabanni. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khair. Ya Rasulullah, wa ko suna zaton kana roƙon su, kana tambayar su wani haraji ne na da'awar da kake musu? Ba haka ba ne. Fa kharaju rabbika khair, biyan Ubangijinka shine ya zama alkhairi. Ya kawo wannan linguistically, literally, domin ya tabbatar mana kalmar haraji abin da take nihi a lugha. Kun gane? Wa fi qawli am tas'aluhum kharjan, mala ce wa jahani, akwai magana biyu ta malamai. Shine na biyu, na ɗaya ajaran, lada, in kawo mutum aiki ya biya ka. Magana ta biyu shine wani amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga da'awar shi dai duka dai bai nemi haraji ba, bai nemi wasu kuɗi ba wanda yake tafiyar da da'awar shi ga waɗanda yake kira. Wannan duka ya kawo shi a luga domin musamman ma'anar me ake ce ma haraji a luga. Shine amfanin da za ka samu saboda wani aiki. Mun gane ko jama'a ko? Shi ake ce ma haraji, amfanin da za ka samu saboda wani aiki ko kuma wata lada da za a baka saboda wani dalili. To nan ma da ya ce nan da aka ce fa haraju rabbika fa rizqu rabbika fid dunya, arzikin Ubangijinka a duniya, da wannan magana Imam al-Kalbi ce, da kuma cewa fa ajru rabbika fil akhirati khair, lada Ubangijinka ta fi zama alkhairi, ko shi magana Imam al-Kalbi ce. To nan fa ajru rabbika fil akhirati khairun minhu, hadha qawl al-Hasan. قال أبو عمرو بن علاء: والفرق بين الخرج والخراج أن الخرج من الرقاب والخراج من الأرض. Yace bambancin su, in an ka ce alkharja da alkharaj, ya dan shiga cikin language, cikin luga. In an ka ce kharj, kha da ra bisukun da jim, yana nufin me? Mala ya ce shine abin nan matsayin kamar jizya, abin da mutane ke ba da. In an ka ce kuma alkharaj da alif, shi kuma yana nufin abin da kafiran amana suke badawa saboda zaman da suke yi a ƙasa. Kun gane jama'a ko? Dama abu biyu ne muke magana, haraji da jizya. Mun yi magana jizya a karatuttukanmu na tun kafin sallah. Wannan muna magana akan haraji dai wanda ake basuwa na me, na ƙasa. To nan sai ya shiga cikin language domin shi ba mu bambancin su. Akwai ƙa'ida ta language wadda take cewa ziyadatun fil mabani ziyadatun fil ma'ani. Once ka gani kalma an faɗe ta, an ƙara wani abu a kanta, to tana da wani ƙarin ma'ana kuma. Yanzu an ka ce kharj, aka ce kharaj. Ban cika son mu yi maganar language ba jama'a fa, saboda karatu ne na jama'a gaba ɗaya.
Kun ga an ƙara alif. Yanzu ya aka ce al-azan, al-izin, neman izini, izini, al-istizan, aka ƙara sinun. Ya wannan sinun ɗin da ta'un sun ba da ma'anar request. Duk inda ka gani ga Larabci wannan kalma sai aka sa mata sinun da ta'un, to kafinta, ko ga Turanci na ga akwai wannan aiko, akwai abin da ake ƙarawa before suna da kuma word, ko before word da kuma after. To duk inda ka ga sinun da ta'un kafin ainihin kalmat, yana nufin wannan sinun da ta'un tana nufin request. Yanzu a al-gufran, gafara. Kun gane ko? Gufur, gafara. In ka ƙara sinun da ta'un ka ce al-istighfaru, ya ba da mi ma'anan neman gafara. Kun gane? To akwai shi da Larabci, ziyadatun fil mabani, ziyadatun fil ma'ani. Duk inda aka ƙara wata kalma ga ainihin gini na word, to kakka ɗoka ƙarin nan wai gaban zaki, yana da ma'anar dalilin da yasa aka ƙara wannan ma'ana. Sannan duk inda magana ta canza, to ma'anarta za ta canza. Yanzu misali a Hausa, idan mutum ya ce maka a shigo da shiga, me bambancin shigo da shiga? Me bambancin su? Eh, to me bambancin su? Ai wannan Turanci ne. Allah ya baka. In ka ji shigo, wanda yake maka magana yana ciki. In ka ji shiga, wanda yake abin nan baya abin nan. Mun gane ko? Kamar ka ce ka iso, mutum ya buga maka waya, ka iso, kana Abuja, kana abin nan, kana nufin ya iso, kai ma kana Abuja. Amma ka isa, shi yana can America. Kun gane ko? To irin wannan abubuwan da yawa su ne malam yake son shi faɗa muna nan don kada mu samu confusion wajen magana ta abin nan. To duka yaruka suna da wannan sirri. To shine yake gaya muna alkharaj ɗin nan da alkharaj. Kun gane ko? In an ka ce alkharaj, yana nuhin a due, kuɗin da ake badawa na ƙasa. Alkharj suna nuhin kuɗin da ake badawa na shi mutum per head. Kun gane ko? Wannan kenan. Wal kharaj fi lughati al arab ismun lil kira'i wal galla, shine wanda ake ba da na ƙasa. Wa minhu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam kharaj bid zaman, wanda ya biya abin nan al kharaj bid zaman. Wannan hadisi ne sananne na nuna cewa duk wanda ya zama yake riƙe da abu, shi yake da lamuni, shi yake da garanti na riƙe wannan abin. To don haka yana da wani fifiko he da wanda ya zama ba shi ya ba da kuɗin wannan abin ba. Yanzu idan ka biya kuɗi ka siya abu, yana in your custody. Lokacin da ya zamo a wajen possession naka, zaman da ya yi a possession naka, in ya ɓata, ka gani kai kuɗinka ya ɓata. To saboda wannan dalili, shi kuma wannan abin da yake a hannunka yana da damar ka yi amfani da shi. In dabba ce, ka hau, in ta tatsa ce, ka tatsi nononta, ko ka abin ka dai amfana da gare ta. Shi ake nufi da wannan al-kharaj bid zaman. Wa ardul kharaji tatamayyazu an ardil ushr fil milki wal hukm. Wannan ƙasa da aka faɗa ce ta akwai ardu da ake ce ma al-ushr, to ta bambanta da ƙasa ta musulunci ta waƙafi. Akwai ƙasa ta waƙafi ta musulmi wadda dukkan musulmi suna tarayya da wannan ƙasar, kamar irin yadda muka ga a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai irin gonaki wanda aka yi tarayya, wanda aka ba a Yahudan Khaibar, suna zuwa suna yin noma, amfani ana dukkan musulmi suna amfana da shi. To irin wannan ita ake ce ma ardul ushar.
Ta ushiri. Akwai kuma wadda ita kuma wannan su suke riƙe da ita, amma za su biya haraji. To wannan wadda muke magana akan haraji, za mu je hukunce hukuncenta da yake sai mun aje hankali ƙwaran gaske za mu iya fahimtar wannan. Kuma wannan issue a saboda na daula ce ta musulunci, ya fi abin nan ga shugabanni, amma mu ma yana da kyau mu ilmanta, mu sani, domin mu yi appreciating irin yadda addinin mu ya yi tanadi da malamanmu suka yi ƙoƙari wajen fitar da hukunce-hukunce na shari'a, hukunce-hukunce na siyasa ta musulunci. Malam ce wal arduna kullaha tanqasimu arba'ata aqsam. Wannan ƙasa wadda ake nufi, wadda ake biyan haraji, dukkanta ta kasu gida huɗu. Ahaduha masta'anafa almuslimuna ihya'ahu fa huwa ardul ushr. Ƙasar da virgin land, ba wanda ake cewa gashi shi yake da ita, sai musulmi suka zo suka raya ta. Mun gane ko jama'a ko? Musulmi suka zo suka raya ta, ba ta kowa ba ce, daji ne aka sara aka abin nan. To malam ya ce nan musulmi suka yi wannan, to ita aka ce ma'ardul ushur, la ya juzu an yuza alaiha harajin. Yanzu da kafiran amana sun zo suna son su yi aiki da aiki a cikinta, ko noma ko wani abu, ko duk wani wanda zai aiki, to idan ya zo zai ba da ushiri na ɗai one tenth na amfanin da riba ko amfanin da ya samu a wannan, kuma waƙafi ne ga al'umma ta musulmi. Kuma kada ku manta akwai magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa duk wanda ya man ahya ardan fa huwa ahaqqu biha, duk wanda ya raya ƙasa babu mai ita ya fi kowa cincinta da ita. Wannan ba wai ko musulmi ba, ko a individual. Yanzu ka je ka sare ƙasa, da yake yanzu ana cewa ba mutum shi yake da ƙasa ba, abin nan ko gwamnati take da ƙasa ko, amma dai inda babu wannan dokar, duk wanda ya zo babu filin kowa, babu abin nan, ka je ka sara daji ka abin nan naka, to kai ka fi cincinta da shi. Don haka yanzu misali ƙasar duk da ake cewa Najeriya yanzu inda take ƙasar musulmi wanda su suka raya ta, su suka fara zama, yanzu irin mahiya daga cikin garuruwanmu na arewacin wannan ƙasar, musulmi su suka raya ta, don haka su ƙasarsu ce. Kun gane jama'a ko? Ƙasarsu ce. Don haka duk wani kafiri wanda ba musulmi zai zo ya aiki abin nan, sai ya ba da 1 bisa 10 na wannan a aiki da yake, shine harajin da zai biya, 1 over 10. Kun gane jama'a? Kuma baya halatta a saukar da wannan haraji, don an ka saukar da wannan haraji an cuci daula ta musulunci, ɗaya daga cikin source of income ɗinta, an cuci al'umma. Malaci wal kalamu fiha yuzkar fi ihya'il mawati fi kitabina hadha. Malaci magana akan wannan irin nau'i na wannan ƙasar zai yi magana a can gaba, amma dai ya kawo maka nau'ukan dan ka sani. Magana inda zai buɗe magana ɗin in detail ta wannan magana ta cewa musulmi su suke da ƙasarsu, wanda ba musulmi ba suka zo suka aiki mi za su biya, to hukunci yana can gaba. Wal qismu Thani, qismi na biyu cikin nau'i na ƙasa, ma aslama alaihi arbabuhu fa huwa ahqqu bihi. Shine ƙasa wadda masu ita da ba musulmi ba ne, da'awa ta musulunci ta zo masu, gaba ɗaya aka samu cikin ikon Allah suka musulunta, to wannan ƙasarsu ce, su suke da ‘yanci da ita, babu wani wanda yake da ‘yanci, ko da akwai wata daula ta musulunci ba ta da ‘yanci akan wannan ƙasar a kansu. Kun gane? Kamar da misali wajen futuhatul islamiyya, sai ka gani cikin ikon Allah an aika wani mujahidi ko wani sahabi, annabi ya aika shi a wani gari, cikin hikima da kyauta da taimako na Ubangiji gaba ɗaya mutanen garin nan su musulunta, shugabansu ya musulunta, sannan kuma shi ma mutanen ƙasa su musulunta. To a nan ma su ƙasarsu ce kuma sun fi kowa cincinta da ita. Ba a cewa to yanzu tunda da ba musulmi ba ne su riƙa kawo haraji ga wannan ƙasar.
Fatakunu ala mazhabi Shafi'i rahimahullahu ardu ushrin wala yajuzu an yuza alaiha kharaj. Don haka ga magana ta a wannan Imamu abin nan Imamu Shafi'i, da wancan na farko da na biyu duka ba a saka musu haraji, saboda yanzu ita ma ta zama ƙasa ta musulmi. Kun gane ku jama'a ko? Initially ba musulmi ne suka tashi katanas ba, kamar yanzu irin yadda ake samun hijira gaba ɗai, musulmi su tashi su yi hijira daga wani gari zuwa wani gari su raya ƙasa. A'a, su wannan already ƙasarsu ce tun babu musulunci suke, aka yi musu da'awar musulunci suka shiga musulunci, to don haka yanzu ƙasarsu ce. Da ta ɗaya da ta biyu dukkan su mala ce baya halatta a saka haraji gare su. Wa qala Abu Hanifata al-imamu mukhayyar baina an yaj'alaha harajan aw ushran, fa in ja'alaha harajan lam yajuz an tunqala ila al-ushri, wa in ja'alaha ushran jaza an tunqala ila al-haraji. Amma Imamu Abu Hanifa yana ganin cewa wannan idan ya danganta da ra'ayi na shugaba. Wa'annan mai musu da'awa ta musulunci sun shiga musulunci, kuma a hakkinmu na zaman su musulmi sun zo ƙarƙashin daula ta musulunci. On one way or the other za a ci gaba da taimaka musu. Na ɗaya na ba su kariya da wasu za su iya su kawo musu hari ko don musuluncinsu ko don kuma fin ƙarfi da wasu abubuwa da ba akan rasa ba. Don haka ko su wa'annan za su ba da haraji. Wannan shine logic na Imamu Abu Hanifa. Kun gane ma'ana? Yanzu idan wasu suka musulunta, ai suna da nauyi a kan ƙarƙashin daula ta musulunci. Na farko dai daula ta musulunci za ta ba su protection, za ta taimaka musu. Haka ne ko ba haka ba? To don haka akan wannan abin da zaman su ƙarƙashin daula ta musulunci, ya kamata a ce akwai wani income su ma da ake karɓa gare su domin daula ta musulunci ta samu ƙarfi akan wannan. Wannan shine ra'ayi na Imamu Abu Hanifa. Dan shi ne anan ya ce shugaba nan za a ba shi zaɓi, shin akwai buƙatar haka ko babu? Don haka anan idan daular musulunci a wannan lokaci matalauciya ce, ba ta da kuɗi, sai ta tatse su domin ta samu abin nan. In kuma ta wadata, irin ƙila daula ce ta musulunci yanzu kamar a ce Emirat, kun ga ba ta buƙata sai ta tatse 'yan ƙasa. Ƙila a ce wani ƙauye can ya musulunta, su ce saboda ba shi samun musu ruwa da lantarki da mi da mi sai sun tatse su. Kun ga ba su buƙata haka ne. Kun gane ko jama'a ko? Amma in ƙasa ce wadda take ƙila akwai buƙata, sai a yi wannan. Don shi ne mala ya ce za a ba shugaba zaɓi ya gani me ya fi maslaha. Dama muna da ƙa'idar mu ta shari'a. Jama'a, kuna har da cewa wannan ƙa'idodin na shari'a suna da muhimmanci. Ina ta kawo muku ƙa'idodi. Ga wata ƙa'ida: tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Wato wai duk abin da shugaba, matakin da policy ɗin da shugaba ya ɗauka, ana zaton ya zama saboda interest na public ya yi shi. Ƙa'ida ce sananna. To don haka duk policy da ya ɗauka, ko na karɓa haraji ko na rashin karɓa haraji, ana zaton, ana tsammanin, ana kyautatar da tsammani ba ya yi shi ne don ya ƙuƙunta mutane, saboda wata maslaha. Kun gane jama'a ko? Don haka a ko da yaushe shugabanni yana da kyau shugaba idan ya tashi, wai takwas saura kwata ne? Lallai. Ana son ya duba me ya fi maslaha ga al'umma. Dan shi ne ake son shugaba ya zama mai basira. Ba wai abin da ake yi America ba, ka je ka gani ka ce za ka sama mutanen Najeriya. Ko abin da ake yi Najeriya ka ce za ka wa mutanen Saudiya. A'a. Kowane yanayi da irin nashi, me ya fi zama maslaha. Mun gane ko jama'a ko? Waɗannan ya kamata a sa musu haraji a wuri kaza da wuri kaza, saboda idan aka karɓi harajin su za a aiki da su, saboda akwai tsari. Amma irin ƙasar Najeriya, ko an karɓi harajin su ba wani aiki da za a yi musu, mutum guda kawai zai zo ya karkata dukiyar nan ta haraji gaba ɗaya ya kwashe. To don haka babu kuma ba a yi musu aiki misali. To.
Don haka bai kamata a taƙaita su ba a ce komi haraji. Kun gane ko jama'a ko? A ce motar ka haraji, sharar ka haraji, mina ne haraji. To idan matsi yayi yawa kuma mutane ba su samun social amenities da ake cewa, to sai ya zama mutane su yi bore. Amma akwai inda za a ana ɗaga ma jama'a, in gwamnati ta zama ba ta saman musu dukkan abubuwa, sai a ɗaga musu saboda maslaha. Wa'yancan da ake tatsa ake bin su saboda system ɗin yana aiki, ko an yi musu haka daidai ne, saboda gwamnati tana kula, komi yana tafiya, talaka, ɗan talaka yana iya zuwa makaranta, talaka yana iya zuwa asibiti. Mun gane ko jama'a ko? Ga su nan dai. To don haka sai a ɗaga musu abin nan. To amma lokacin da ya zama ba haka ba, ƙasar da ba haka ba, to sai a saka musu wasu abubuwa domin su samu wajen numfasawa. Dama in mutum ya zama bai da wajen numfasawa, to na ake samun karafkiya. Allah ya sa mu dace. Don haka a taƙaice dai abin da ya shafi shugabanci, hikima ake son a saka a ciki. To jama'a, ina ganin sai mu tsaya a nan, da yake bayanan da muka yi yau sun canye mana lokaci. Insha Allah in wani sati abin sai mu tashi nau'i na ƙasa, irin ƙasar da ake karɓa haraji ko ƙasa wadda take ƙarƙashin musulunci. Muka ce kala huɗu ce. Yanzu mun faɗi biyu wadda musulmi su suka zo suka buɗa ta. Ƙasa mun ji cewa wannan ba a sa musulmin haraji, sannan wanda ya zo yana neman shi amfana daga cikinta zai biya haraji. Ta biyu shine ƙasar da ta zama ta musulmi, a ta zama da ba musulmi ba ne, amma aka yi musu da'awar musulunci suka musulunta. Nan muka ji cewa su ma ba a sa musu haraji, amma Imamu Abu Hanifa ya ce shugaba zai duba saboda zaman su ƙarƙashin daula ta musulunci, in akwai maslaha a sa musu haraji sai a sa musu, in babu maslaha sai a bar su. Mun fahimci wannan? To in Allah ya kawo mu wani sati da iko, insha Allahu za mu faɗi sauran kashi biyu na land. Kun gane ko? Ko ƙasa wadda take ƙarƙashin daula ta musulunci. Allah ya ba mu iko, Allah ya sa mu dace. Sai mu dakata a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka kuma gafarta mana. To bari mu ga in wannan tambayar tana da alaƙa da abubuwan da muka son mu tattauna. Magana dai, malam, don Allah akwai aya daga cikin Alƙur'ani wanda ke nuna duk wanda ya yi ɓatanci ga annabi a kashe shi? Domin na ji wani malami yana cewa kashe wanda ya yi ɓatanci ga annabi wai bai dace ba. A me? Ok, a kai shi ga hukuma ya fi sauƙi. Don Allah malam, muna son ƙarin bayani. Ka samu karatun da mun kai last week, na yi bayanin wannan, amma bayanin da zan yi yau kila yana yawa wannan ya shigo. A lalle last week mun yi bayani sosai ga waɗanda suka tsaya, kuma akwai bidiyo da wanda yake so ga abin nan cameraman ɗinmu nan shi na tambayar shi shi bashi. Abin da nake son yi magana shine, wato wannan issue ɗin da ya faru na zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da har kuma ya kai zuwa ga kashe ita wannan 'yar ta'adda, ya nuna muna wasu abubuwa, musamman ɓangarori na al'umma ta musulunci. Cikin darasin da na ɗauka shine cewa waton da yawa mutane wasu suna aiki a cikin harka ta addinin musulunci, amma ba su cincinci a ce su ake karɓar a fatawa da hukunci na Ubangiji hannunsu ba. Don haka Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake cewa da mujtahidi da muqallidi kowanensu lahu hazzun min at-taqlid wa ijtihadi, kowanensu yana da ɗan wani ƙoƙari da yake yi na ijtihadi ko taqlidi. Me ake cewa ijtihadi? Ka hidda hukunci daga Qur'ani, daga sunna. Wannan sai babban malami, zakakwarin malami wanda yake da ilimi. Me ake ce mata taqlidi? Shine ka iya ka bi malami ka yi tambaya a faɗa maka hukuncin shari'a, shine taqlidi.
To manya-manyan malamai inda suke taƙalidi shine su san wannan, su bi ra'ayin magabata, wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. In ya inganta su yi aiki da shi, in bai inganta ba su aje shi. Shi kuma amawa sauran mutane, mutum ya san waye cincinci ya tambaya in kana da buƙatar tambaya. Wannan mala ya ce ko shi ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, ijtihadi ne. Kai a matsayinka marashi ilimi ka iya gano wai wani malami ya kamata ka tambaya wannan tambaya. Shin duk wani kowane malami ya kamata ka tambaye shi, ko kuma a'a, kullu man habba wa dabba? To nan matsalar take. Wannan issue din ya nuna mana cewa da yawa mutane ba su san wa suke tambaya ba. Yanzu zan ba da misali ga health workers. Shin su ne ake ce ma health workers? Likita na ciki? To tun daga likita akwai su nursing, akwai su medical life scientists. Ina muna tafiya haka ne ko? Duk dai wanda yake fage na lafiya yana ciki ko? Da likita, da nursing, da pharmacist, da duk wani profession ana ce musu health workers ko? Generally za mu iya cewa haka ko? To jama'a, ina tambaya, duk waɗannan yanzu da za a yi maka aiki surgery, za ka je wajen pharmacist? Amma health worker ne ko? Za ka yadda nursing ya yi maka? Nurse worker, abin ga health worker ne ko? To game da harka ta addini a wannan ƙasa, eh, to sannan ma shi ma likita ɗin su ma ya bambanta. Ba ka tafiya wanda ya zama abin nan likitan kai ka tafi ka yadda da cewa ya buɗe cikin kai maka aiki. Haka ne? To wannan issue ɗin da ya faru na wannan kwanan nan, da yawa mun ga mutane ba su san ma kowa suke tambaya ba, ba su san waye malamin da za su tambaya ba. Cikin malamai fa akwai wanda yake ɗalibi ne, amma yanayi na jahilci da muke ciki da yanayi na musamman irin zamanmu na Abuja, kun gane ko, duk wanda zai buɗe ce Allah ya ce malami ne, shi yasa ya zama malami. Akwai waɗanda masu da'awa ne, ba malamai ba ne. To amma kai a matsayinka ka kasa gano wane mai da'awa ne, ko ka kasa gano wane ɗalibin ilimi ne, to shi ne taƙalidancinka bai amfani ba, iliminka bai maka amfani ba. Sannan ko da malami ne a wannan issue ɗin ya kamata ka tambaye shi? Kun gane jama'a? Bai kamata ba. Imamu Malik yake cewa in aka tambaye shi da wani abu wanda ake predicting zuwa gaba zai faru, sai ce a'a, ku bari mutanen wannan lokaci idan suka zo, su suka san inda yanayin wannan lokaci da mi su ba da fatawa a kai. Amma ga wannan matsalar ta faru ta Deborah a Najeriya, a garin Sokoto, sai mu ga wasu suna tashi tashi su miƙa fatawarsu ga malaman Saudiya. Ba mu ce malaman Saudiya ba malamai ba ne, amma yanayinsu daban ga issue ɗin da abin nan da fatawarsu za su passing fatawa ya bambanta da malamanmu wanda suka zauna Najeriya, suka san yanayin Najeriya, za su passing fatawa. Wasu sai su koma wannan malaman na Turawa, wai kana Najeriya, malamin da yake America ko yake Ingila shi zaka aika mata tambaya baka. Wasu waɗannan celebrities ɗin nan na malamai, kun san ko malamai akwai celebrities ko? Mai yawan celebrities ɗin malamai ba malamai ba ne. Allah ne ya hore musu, sun iya magana, sun iya turanci, Allah ya ba su hikima, kowa da kyautar da Allah ya mashi. Shikenan dan mutum ya iya magana, ya iya turanci, ya abin nan kawai shikenan ya zama malami. Wannan rauni ne kwaran gaske. Cikin celebrities ne na ji wani wanda yake wa abin nan ta karan tsaye. Sannan hukuncin yanzu misali mu ɗauka Turawa, wallahi fatawarsu da al'amarinsu game da addini totally da yawa sun bambanta da mu. Yanzu a ƙasar Turai malamansu da ma an yadda musu kuma wannan fatawar daidai take, A rana ɗaya a ƙasar Turai, a masallaci ɗaya, sai a zo a yi idi ta kai 10. A yi idi, waɗannan su zo su fita, wasu su zo. A Najeriya wannan fatawar za ta hau? Za a yi wannan fatawa a nan? Yanzu za a yi sallah 10 a masallacin Annur a rana ɗaya a ranar idi? Ba zai yiwu ba. Kai ma da kai sallah ta biyu a matsayin idi, kai ka san shirme ne kai. Amma wanda ya yi ta a Ingila ko Amerika fa, daidai yake. Kun gane yanayin fatawar da yake? A matsalolinsu na gado, irin wannan ƙasashen, wani wanda shi ne kawai musulmi a memba ɗin family ɗinsu, shin za mu ba shi fatawa ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafiri bai gadon musulmi, musulmi bai gadon kafiri, ko mu ɗauko sauƙi mu ba shi kafirin abin nan, ubanka Michael da kai kan musulunta ka zama Yusuf, in yan mutu, in Michael babanka ya mutu, karɓar gadonka, ko kuma ka bar ma sauran 'yan uwanka su abin ga can su wane da wane, shi kai kuma ka dawo abin nan. Kun gane wannan? Saudiya, kun ji wannan gefen tura ko? Saudiya da yawa abubuwa yadda matsalolinmu suka dame mu, su ma mu ba su da matsalolinsu suka dame su. Wani ya zo ko magana abin ce yanzu misali Jamal Khashoggi ɗin nan, haka ake kira ne da Turanci. Kafin a aika ma malaman Saudiya su ba da fatawa akan wannan, ku bari su kare da matsalar Jamal Khashoggi, su ba da fatawa ga Bin Salman da suka kashe Khashoggi, ko ba haka ba? Kai kaji wani malamin Saudiya da ya magana akan Jamal Khashoggi? Kaji tsakaninka Allah kaji. To waɗanda suka kasa magana akan Jamal Khashoggi kuma za su zo su yi mana shishigi ga harkar Najeriya? Mu muna tare da Saudiya, aƙidan mu guda. Kakka ɗauka wani abin nan don wanda ai magana Saudiya sai ce ai dan Shi'a ne, ko ba haka ba? Ahlus sunna yake, amma ni ba kaina ba rufe yake ba. Wallahi malami ko waye, ko Imamu Malik ya dawo ga matsala issue na Najeriya, zai yi shiru akan shi, ce ina malaman Najeriya su ba da fatawa akan wannan. Wallahi. To don haka jama'a, ku kula da wanda kuke ba fatawa. Na farko mai ilimin addini, ba duk wanda zai buɗe baki bai magana. Akwai wani da'awa ya iya ta, yanzu wani ɗan ƙaramin ilimi gare shi, amma yanzu da za ka iza shi ƙauye cikin maguzawa, wallahi kai da kake da ilimi, ka sabke kaza, ka iya kaza, ka iya kaza, wallahi ba ka iya convincing ɗinsu su dawo musulunci. Amma shi da ƙaramin karatun shi sai Allah ya bashi wata hikima ta baki. Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Kana da ilimi, yanzu akwai malamai da yawa inda suke gaggawa wajen ilimi, amma da yanzu zai zo ya yi bayani ya zauna nan, ba ku iya fahimta ta, idan Allah bai ba shi hikima ta ida saƙo ba. Amma Allah ya ba shi ilimi. Akwai wanda Allah ya ba shi hikima ta ida saƙo, amma babu abin. Kun gane ko jama'a ko? Wani zai zo ya yi ta abin nan shi kwaɗaita maka musulunci da mi da sauran shi, to yana samu ya jawo ka ka shigo musulunci, ba a bar maka shi, ba a barin shiga da kai, don an ka bar shi da kai zai halaka ka. To sai a iza ka wajen malami domin ya karantar da kai. Kun gane ko jama'a ko? To don haka irin wannan issue, na farko mu kula da waye malami, ba wai waye celebrities ba. Yanzu cikin malaman nan da ake gayyatowa na duniya, wai sai in ji wai an aiko tambaya, ana tambaya wani game da matsalar aure a Najeriya. Mun Allah, yanzu wanda yake can ƙarshen duniya ka yi mai maganar aure a Najeriya? Yadda ake yin aure a Najeriya totally ba haka ake yin shi can ba. Su can in zayen aure, da matat da mijin duk masallaci suke zuwa ɗaura musu aure, ko ba haka ba? Ni ko a nan Najeriya, ko babanka ya kawo boko a Najeriya, wallahi matarka ba ta zuwa a ɗaura aure ta ce ta zo abin nan, ko ba haka ba? Su kuma daidai ne haka take, ta zo ina take, gani na yadda kina son shi, eh ina son shi. Iyakar bokon kenan da wayewar, tana son shi.
Nan ko wallahi duk da ke yi boko biki isa ki shigo masallaci ba, amma dai ban sani ba, kada in yi ta rantsuwa. Kila wayewar ta kai don Allah nan duk auren da ake daura an nuru an taba zuwa da amarya ta zauna na wajen liman cewa ta yadda da shi. Ina ga ba mu kai can ba tukuna. To akwai ƙasashen da sun kai can. To ni dai na ga a Asia akwai wata da gani da ana ɗaura aure ta rungume mijinta. To nan da ke rungume shi, tun nan kan namiji da nan miji za su ce wallahi ba ta da kunya, wallahi ba mu haɗa zuri'a da wannan. Amma ni ina nufin a Sokoto dai ban sani ba, ni dai Sokoto da sani. To don haka jama'a, yanzu kai dai ka tambaye shi wata hikima ta da'awa da ƙwarewar shi, yawon da ya duniya lokacin da aljikan malam da ka je Jimeta da aka tambaye ka akan kaza mai ka faɗa, sai to na ya ƙware nan faɗa mashi zai faɗa maka. Ko da ka je America ya kai ka hita da wata ta yi maka tambaya, ta murɗe tambaya, ta yi twisting ɗinta, ya kai ka fita? Wannan duk sun iya shi fa. Kun gane ma'ana? Amma wai ka tambaye shi ya magana aure yanzu, aure community wanda bai ko san yadda harka ke abin nan ba, ai baka wa musulunci adalci ba. Zai ta yi shi kwaɓo maka wata magana wadda kila ma shi kashe maka aure, ko ba haka ba? Kai kana neman a gyara, kun gane ko? Shi kashe maka aure wajen ƙoƙarin kurinka, sai baturen malami ya baka fatawa. To don haka dole mu san waɗanda muka ba fatawa da kuma wani lokaci muke ba da kuma shin wannan fatawar ta dace da su. Application na abubuwa ya bambanta daga wuri zuwa wuri. Application ko ɗabi'a ta mutane. Akwai malami Ibn Khaldun da ya tafiya a wurare, yana faɗin yanayin ko waɗanne mutane ma yadda yanayinsu yake. To ko a likitanci, kun ga duk inda mutum yake, da na Japan da na Najeriya duk ɗaya ne ko? To akwai rashin lafiyar da likitocinmu na nan sun fi gane ta da wa'annan na Germany. Ko ba Germany an ka ce ko abin nan ba, su ba su ko san wannan ciwon ba, kai ka san shi abin nan. Yanzu nan Sudan, in ba yanzu duniya ta lalace ba, nan Sudan ba su san wani abu abin ga cizon sauro ba. Nan ko ka san yanzu ƙaramin likita, kai ba ma likita ba, ni ma na san medication, na san da ake treating ɗin malaria, wanda wani babban surgeon na can na Germany kila bai san yadda ake treating ɗinta ba. To don haka dole mu san yadda muke tafiyar da wannan abubuwa. Wannan kenan. Issue na whether wannan ya halatta ko abin nan, a taƙaice yake ladan ya zo, an bani minti 3. Kun gane? Ni abin da nake cewa ga wannan matsala, yadda ƙa'ida take ta musulunci, ana son tsari. Idan abu ya faru na ɗoka abin nan, malaman musulunci sun yi magana cewa shugaba ko wanda ya sa wakili shi zai ɗaukan mataki. Kun gane ko jama'a ko? Amma wannan ba aya ce ko hadisi ba. Kun gane? Saboda a samu tsari. Ba mu yi magana procedure ɗazu ba, ta cewa procedure ta kotun musulunci ma babu ta lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma da yanayi ya tafi aka buƙaci cewa wannan procedure akwai buƙatar daga kaza sai kaza sai kaza. Kun gane jama'a ko? Amma magana cewa wanda ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kuma nassi ne, ba wai fatawa ce ta wani malami ba. Wanda yake cewa Qur'ani bai zo da shi ba, hadisi ya zo da shi. Lalle ƙarara wadda ta zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kashe ta babu shi a ƙarara na Alƙur'ani, sai ga tawili na aya. Amma akwai hadisai da yawa ga sunan wanda annabi aka kashe wata da ta zage shi. Don haka Alƙur'ani daidai yake da a abin nan, sunna annabi, hadisi in ya inganta daidai yake da Alƙur'ani, ba su da bambanci. Duk wanda ka ji, akwai wani malami mai gemu da ni gani bature, ko ba ɗauka fatawar shi, ɗan Kala Kato ne. Ko kusa abin aka ce ma Kala Kato ba, ƴan ƙur'ani wanda ba su yadda da hadisai, su ƙur'ani ɗaya suka yadda da shi. Da yawa ana ba shi fatawa, kuma hannan Najeriya wasu suna aika mashi fatawa.
Ɗan Qur'ani ɗan Kala Kato ne, bai yadda da hadisi ba. Don haka magana cewa abin nan shine haka ganin duk irin waɗannan malaman social media, dan akwai malaman social media suna ɗaukar wannan fatoyin suna ta'addanci ga ayoyin Alƙur'ani. Kun gane ko? To wannan kenan. Don haka ni a tunanina shine cewa ko kuma ba tunanina ba, hadisi ya tabbatar da wannan na ɗaukar hukunci. Sai dai inda kuma duk wanda ya san yake da ilimi ya san cewa wannan shine hukunci. Inda issue yake saɓani, shin ya halatta individual ga wannan particular issue ɗin su ɗauki mataki ko bai halatta ba? Ni ina cikin wanda na ganin ya kamata, without fear or favor, without apology. Kun gane ko? Kuna ji da kyau? Don saboda mahi yawa munafuncin mutum inda yake aiki da gudun wasu 'yan same-same da ke abin nan, sai ya sa yana kauce-kauce. Wallahi babu da za ka yi. Kun gane ko? Ni kan wallahi ko gobe ka zo min fatawa ka ce min wanda ya zage ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ce aje a kashe shi. Kun gane ko jama'a ko? Duk wani munafuci ka bar shi. Ka gane ko? Baka da iya cewa wannan hadisan ba ingantattu ba ne, sannan baka iya goge su. Sannan annabi din sallallahu alaihi wasallam aka zo aka ce an ya ce yayi daidai. To yanzu wanda tawili za ka yi? Sannan in ka ce apology ho, za ka zama apologist. Yanzu abubuwan da suke ci abin ko yanke hannu ɗin nan da suke cewa ya zama ƙauyanci, ko ba haka ba? Jehe mutum yanzu ga aya, ga hadisi nan ƙarara na jehe mutum cikin Bible da cikin Qur'ani, cikin hadisi, ya za ka yi da su? Haka kuma ka yi haƙuri. Kun gane ko jama'a ko? To don haka saɓani na wannan abin, amma dai ni abin da yake cewa yake abin nan, magana ta cewa a kai ma hukuma, wannan general hukunci ne. Bayan general hukunci akwai specific. Kun gane ko? Wanda wannan yana da nassi. Don Allah duk wanda yake so ya nemi karatunmu na last week zai ga wannan magana. Kun gane ko? Don haka wannan ku ƙyale su da maganganunsu. Na cewa a kai ma hukuma, ko ni yanzu in akwai daula ta musulunci, in mutum ya abin da ina ce a kai ma hukuma. Amma kada ku manta wannan hukuncin babu shi ma, babu wannan provision amma constitution ɗinmu babu ma shi. Sannan shugabanninmu waɗanda muke son su abin nan ba su ma yadda ba, su sun zama apologist. Ɗazu ɗazu nake jin wani ɗaya daga cikin gidajen rediyo na abin nan ya zo yana faɗin ƴan uwansu abin nan suna ba su haƙuri da abin da ya faru. To su ake nuna a kai ma. Don haka jama'a, duk wanda zai zama cikin apology ko yana ganin abin bai dace, wallahi shi ta abin nan mu zai su zawa ra'ayin mu kuma abin da muke bauta ma Allah akai. Kun gane ko? Ehen, mahi yawa dai ba mu sani ba ko mutum dai bai cewa muna ƙurciya sai dai yarinci, amma dai lallai wannan ita ce abin da muke bauta ma Allah da shi, wanda muka ganin cewa shi ne fi zama daidai. Wanda suke cewa haka nan magana ce ta malamai. Duk wanda ya ce na hukuma, ka ce ba Allah ce ba, ba Allah ce ba, magana ce ta malamai, kuma haka ya kamata domin a samu tsari. Da in yanzu aka ce a bar abu haka nan, kun gane ko? Amma banda hazagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.